Tashi mana.
Ke wace irin wawuya ce? Amma na gaya miki cewa idan ina bacci kar ki yadda ki tashan ku.
Eh, ka gaya min.
Oke, raini ne? Za ki mun yadda kike wa tsofaffi ne?
Gani na yi yau sati guda kenan da yin auren mu. Amma wuni kake kana bacci idan ka tashi. Wuni kake kana bacci, amma ya kamata inda sauran maza suke fita su nemi gumin su, kai ma ya kamata ka fita.
To ya kamata yan dawo ƙasa. Baba ta in kika gama man faɗa sai in koma sama in zauna ko?
A'a, ni da na san ba mahaifiyarka ba ce, ni matarka ce, saboda haka ni ban ce maka haka ba.
To bari in gaya miki. Ba zan fita ba sai gara ta ƙare.
Sai gara ta ƙare?
Eh, haka na ce, sai gara ta ƙare.
Haba dan Allah. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Don ku ba irin zaƙin bakin da baka min ba lokacin da zaka aure ni. Ba irin magana da baka gaggaya min ba. Amma tashi guda ka fara ce min wai mi sai gara ta ƙare, sai wai fi sabilillahi kamun adalci kenan.
Bari in gaya miki. Na ga rashin kunya ki da iskancin ki da jijji da kanki sun fara tasowa. Ki san ina jin haushin ki ba. Yaushe rabanki da a ce kin ɗan hubbasa kin mun wani abu. Naira ɗaya ba ta shiga tsakanina da ke, kina gaya min cewa in yi wannan, to wallahi bari in gaya miki. Idan kika yi wasa, wallahi tallahi a yau ba yau sati ɗaya kika ce da auren mu ba, to a sati ɗayan nan zan ci da bel in fara dukan ki wallahi tallahi. Dan haka zan kwanta. Kar ki ƙara ina bacci ki zo ma ta gefen ɗakin da nake. Amma in kina ganin wasa ne zan koma bacci na. Dan Allah dan Annabi in ji ko da ƙawayenki ne sun zo. Wallahi tallahi ba da gidan sama ba ne nan, wallahi na ta tura su ke.
Amma dai sanin kanka ne ka san ba haka muka yi da kai ba. Lokacin da zaka aure ni ba irin daɗin bakin da baka min ba. Eh? Yanzu fi sabilillahi na zo haka da ma ake auren? Inda haka ake auren wallahi tallahi da ba a yi shi ba kuwa. Da sauran mata sun ta zama a gidansu.
Zan kwanta amma dan Allah ki ci gaba da hayaniyar nan ki tashi. Wallahi tallahi sai na cire bel na zane ki. Wallahi in kina ganin kaman wasa ne shikenan. Ina sati ɗaya sai kuma ki je diyarin ki rubuta sati ɗaya da yin aure na fara zane.
Kuma wallahi ba za ka yi baccin nan ba. Wallahi ba za ka yi ba. Ai ba haka muka yi da kai ba ko? A
Tashi tashi tashi. Tashi. In kina so ki gwada min ki ba ki da kunya, ba kya jin maganar iyayen, dan Allah dan Annabi zan kwanta ki ƙara tashi. Ba ke mai taurin kai ba ne, zan gwada miki cewa na fi ki taurin kai.
So, dama kin gani abin da babanki yake ta gaya miki kenan. Babanki yana ta gaya miki wannan magana. Tun yana da rai. Kika ki ji, kika ki ji abin da ya babba ya gani fa yaro ko da ya hau turmi ba zai gani ba. Na gaya miki, babanki ya gaya miki, mun nuna miki ba ma san abin nan. Amma kika nace. Haka zaki ta haƙuri.
Haka ne Umma. Duk maganar da kuke gaya min, duk maganar da kuke gaya min, da wanda Abba.
Ya ji a daina min haka, wannan abin ya isa ga. Ki duba saboda Allah, na je daga auren babban abokina nake ko lis babu, haka ya zo ya sako ni a gaba, kina nema na, kina nema na. To uwar ɗaki na, me ake ciki ga hannu? Saboda gaskiya sauri nake, za mu je angwanci.
Ya kwantar da hankalinka, ta faɗo ne. Kana ji, zan kai ka gidan wani babban mutum. Matarsa na buƙatar biyan buƙata.
Gidan da kika kai ni gidan sarki, kin sauke min shiyata ne nan nan kika zo kina cewa matar bata gama biya ba, kuma ina kallon yaron yana yawo a gari dan tsintuwa ba, ina kallon sa, amma haka na je na gama gudanar miki da uzurinki, yanzu ko a hanya ban isa in kula ta ba.
No, kwantar da hankalinka. Yanzu buƙata za ta biya.
Hajiya, ke kin sani inda wajen kuɗi ne ban da mutunci, ko kan jirajirai kika ce in kawo, zan kawo. Saboda haka in ji Allah kawai.
Dan Allah ni na gama da kai, fita kawai.
To Hajiya, bari in koma, ina ya kamata in ji Allah yau.
Dan Allah je ka.
Dan Allah ɗina ya lo.
Je ka. Je ka, je ka.
Zai ta wahala a banza ba.
Je ka dai.
Allah kana sama kana ƙasa kaman connecting road. Kina ji na ja, yanzu ya ake ciki?
Kana ji? Yanzu ka shirya zan kai ka gidan matan nan ko? Biyan buƙata da aka samu a gurin dan Allah, amma ka biya mata buƙatar ta.
Mai kyau ma, ba dai harka bace ta kuɗi, amma da sharadi 50-50.
Azami.
Da kike take risk ɗin nan, ki ba da kuɗin, in kin ba da kuɗin in ta bare ruwan kin ba ta bare ba ruwan ki, amma dai 50-50, kuma in ji alert. In ji alert.
Ba damuwa, yanzu nan ma za ka je shi, transfer ma zan maka.
Kin tabbatar?
Insha Allah.
Kin tabbatar?
Eh.
So uku ko?
Eh.
Wallahi.
Zax, Zax. Ya gida? Wallahi na ga miss call. To ban ma zata nan banka ba ne. Kuma ka san matsalata ba a koda yaushe nake ɗaukan waya ba saboda mijina. Abin da nake so da kai, duk sa'in da kake buƙatar ganina ko kai magana da ni, kamun text. Kada ka damu. Duk lokacin da kake son magana da ni kawai kamun text.
Hajiya, in ta daɗe fa?
Ka daɗe a can.
Hajiya, to in ta kwana fa?
Ka kwana a can.
To Hajiya, in ta shekara fa?
Ka shekara a can. Kaga. Kaga.
Na'am Hajiya.
Ban san shashanci.
Babu.
To in ban da shashancin ka, wannan irin tambaya ne. Abin da nake so da kai yanzu, idan zaka fita, ka rufe min babban gate.
Eh. Na'am.
Karamin gate din kawai zaka bari na shiga.
An gama komai. Wallahi an gama komai. Hajiya, in tafi da mota ta ne ko kuma in tafi abin duk yadda kika ce dai.
Hau Keke NAPEP ka tafi.
Hajiya, Keke NAPEP?
Eh.
To na ji.
No be you I carry come, but now you I go carry go. Sisi agbarigo, yeah, yo way. No be you I dey check on no, but now you I wanna know, no, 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 no. Sisi Ferrari, oh, yeah.
Hello, uwar ɗaki na. Lafiya ƙalau wallahi. Na turo shi. A gidanki ma. Kamar yadda muka yi da ke. Ba matsala wallahi, baki ji yadda nake ji ba. Gani nake kaman ba zan yi ido huɗu da shi ba. Allah Allah nake in gan shi. To ba matsala. Aha, bye bye. Kana tunanin an baka wrong address ko?
Eh, a'a Hajiya, san da za.
Wai ma an tambaye ka. Dama asalinka kana ina ne?
Eh, a'a.
Kai da larfin.
To ina ganin wa'adin tsaronka a gidan nan ya zo ƙarshe.
A'a Hajiya. Dan Allah ba za a yi haka ba, ki haƙuri.
Tambaye ka abin da aka turo ka kamin kenan?
Idan ba za ka yi ba ka ce ba za ka iya ba ma. Sai ka za ka dinga min wani kana maka to bari in ga maka. Ba na harka da matsorata. Duk mai jin tsoro ba na harka da shi. Bari ka ga ina so.
Dan Allah ki haƙuri. Da kin zo an sasanta hajiya.
Wannan wani irin abu ne? Ya za ka min ɗan ƙaramin yaro matsoraci? To ni gaskiya ba a mun haka. Wallahi ba a mun haka. Haba. Ba a mun haka wallahi. Kaga wannan? Ɗakin yaran mu ne.
Wannan abu ya yi daidai to amma hajiya ke da kika ce min ba ki taɓa ainihin haihuwa ba, to ya kika shigo da ni ɗaki wai ɗakin yara?
Tabbas ban taɓa haihuwa ba, amma ba na cire tsammanin haihuwa. Shi yasa a duk lokacin na je supermarket ko na je ko ina in na ga kayan wasan yara na kan saya. Ka gan su? To akwai tili a store na ajiye su. Saboda in Allah yadda in ina da rabo zan haihu.
Wannan gaskiya ne. To kina da nufin muna nan a nan kenan.
Muna nan. Ka ga wancan ɗaki da na kai ka shine Mr. Bedroom. Nan kuma ɗakin yara. Saboda haka muna nan kenan.
To amma da sharadi. Wannan hotunan duk inda na shiga a gidan nan ina ganin su kuma wallahi gabana deep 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 yake ina jin tsoro saboda haka sai dai ki juya su. Ki juya wancan ni zan je in juya wannan.
Kai, kada ka ban kunya mana. Sai ka ce ba namiji ba?
Ai baki sani ba, ki riƙa bambantawa akwai maza akwai mazaje akwai ku tashi ga mazan sun zo.
To kai ɗin
Yanzu za ku iya tafiya.
Thank you, sir.
Ka ce fa za ka faɗa min wata magana.
Eh, kin san me nake so in gaya miki? Kin san ji ne da ni kamar maciji. Baki ji alamun rufe ƙofa ba?
Dan Allah yau wace rana ce?
Ni yau Laraba ne.
To wallahi mijina ne.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku. Wallahi kin sa na masifa. Subhanallahi. Subhanallahi.
Kaga ka sa rigar ta baya kai ka canza da Allah ka darta wani.
Wallahi ba zan canja ba ki banni. Kin sa ni a masifa kina cewa an canja.
Ko ne ka sani musu dan Allah ka zo ka darta window.
In dira ta windo. Wundan da duk burglary ne ma in dira in kakkarya kafa ta. Takalma na suna ƙasa. Dan Allah dan Annabi ki je ki ja hankalin san samun fita a gidan.
Kaga bare shiga nan ba can ne Mr. Bedroom bare shiga ba amma bari in je in same shi ta tara kayanka dan Allah ka kaga shike zo ka shiga wardrobe zo zo zo.
Inna lillahi. Ni wallahi wani wardrobe ne ki je ki ja hankalin san samun fita a gidan.
Zo ka shiga wardrobe kafin nan ma.
Wallahi idan ba gawanka kake so fita a gidan nan ba, ka hanzarta.
La ilaha illallah.
Wallahi nake.
Rigar wallahi ba zan kwana da rigar nan a nan ba.
Kar dan Allah ban jin sami shi. General. A'a. To ma wata rana ce haka? Na ga Laraba ne.
Yaushe na ce miki zan dawo? Ba ran Alhamis na faɗa miki ba, yau yaushe ne?
Wallahi na ɗauka Laraba ne. San da dawowa.
Kina sha'anin gabanki. Dole ki manta yau Alhamis zan dawo.
Haba General, abin da kake min ya ishe ni. Wanda sa kai kullum kake zargi na ne, ka zarge ni da safe, ka zarge ni da rana, ka zarge ni da daddare. Kan da kullum kake gantali ban taba zargan ka ba, sai ni kake zarga? Saboda ni ina gida kan da kake waje ban taba zargin ka ba. Me yasa kake min haka? Ni in zarge ka mana, amma kullum ni kake zarga. Ni gaskiya ba a min haka.
Kin yi abun zargi ne, dole a zarge ki. Ya zan zo in ga gida kofi guda biyu, abincin abinci guda biyu, komai biyu. Ina faɗa miki gaskiya, ki tabbatar min kin fito da ɗayan da kuke tare. Dan in na kama shi, wallahi sai dai gawar shi ta fita a gidan nan.
Kaga, sweetheart. Dan Allah da Annabi ni duk wani hayaniya da simi ni ba shi nake buƙata ba. Shekaran mu nawa da kai? Shekaran mu 8 fa bamu taɓa samun matsala ba. Dan haka dan Allah da Annabi zai ka tafiya ka zo. Wataƙila na san a can ne. Ka san ku sojoji idan allura ya tashi sai a hankali, ni dai ba zan biya maka ba. Ka gane ba? Abin da nake so da kai, mu je ka ci abinci, ka dan watsa ruwa, ka dan yi wasu abubuwan da ya kamata. Ka gane? Ni ban su a samu matsala.
Wannan takalmin waye?
Takalmin iya mai gadi. Wallahi takalmin tsula mai gadi ne.
Wai a haka kike neman aljanna? Ki duba abincin nan. Ko nama babu, ɗan kifin nan ma da kike sawa yanzu kin daina sawa.
Yanzu ka samu aka maka abincin har ka samu ka ci kake maganar nama? Kar ka manta fa ko kuɗin cefanen nan fa baka bani ba da ka fita, kuma ma baka bani ne kawai.
Zaki mun gori kenan ban ga kuɗin cefane ba. Hmm? Kada ki manta cewa aljanna mace yana ƙasan mijinta. Yau idan kika ciyar da mijinki dan ba shi da shi ba wani abu ba ne. Kar ki manta ba, ɗan kayan nan da nake sawa duk fa ke ce fa kike siya, kuma yanzu kin daina siya. Ɗan kuɗin kashe wannan ke kike bayarwa, kin daina bayarwa. Ɗan duk dai wani huɓɓasa yanzu gashi duk kujerun nan sun fara sakewa. Ɗan riguna na sun koɗe ko guda ɗaya tun da muka yi aure, tun da kika siya ko so uku ne ba ki ƙara siya min ba.
Kar ka manta fa, idan da a gidanmu nake ba ni da auren kowa. Yanzu kuwa ina da aure, aurenka ne a kaina. Kuma duk abin da ka sani an ɗora maka ne a kanka, ba wai a kaina ba. Saboda haka abin da kake faɗa min gaskiya bai yi ba.
Haka ne ba kin tuna mu zan matsa miki ba. Ba ni wannan ruwan ɗan ɗora.
To ka bari in ɗauko maka kofin.
Ban haka kawai. In daddanna tun da dai ba nama ko kifi babu. Hello? Kuwa ɗaki na. Lafiya ƙalau. Gidan sarki? Wallahi tallahi ga nan zuwa. A'a ki bani minti 5. Ki sa Alhaji Canke kawai ya siyo kayan tunda ya san size ɗina ya siyo takalmi. Kawai sai a zo mai askin ma ki sa in na zo sai ya shebin nan a gidan kawai. Eh ba damuwa. Allah ya taimake ki ba ɗaki. Sannan zan.
Kaga da ka. Wai kai ina zaka je ne?
Ni a matsayina na mijinki kike duba kike ce min ina zan je?
Ai dole ne in tambaye ka ina zaka je.
Kar fa ki manta da wani abu guda ɗaya ba. Ni ne mijinki. Ni ne nake da wannan alhakin. In za ki je anguwa ki tambaye ni, sai na ga dama in baki ki fita. Akan me za ki dinga tambaya na wai ina zan je, me ruwanki da ni?
Zan tambaye ka ina zaka je.
Na gode.
Saboda duk lokacin da matan ta kira ka a waya sai ka dinga rikicewa. Ni ban ma san wace ce ita ba. Ban san me halakar ka da ita ba ma.
Abin da nake so ki faɗa, wallahi wanda ki zage ni dube ni ki zagen da ki ɗauko magana uwar ɗaki na. Duk abin da za ki ki ajiye wannan a gefe specialty. Amma idan kin ji in kunne ya ji jiki ya tsira, kin tuna abin da ya faru jiya da daddare.
Ni ba zan zage ka ba, amma dai dole in tambaye ka me halakar ka da ita.
Wallahi tallahi kika ƙara cewa fiyaf akan uwar ɗaki na, na rantsi da Allah sai na fiffiɗa miki mari kafin fita a gidan nan.
Ba zan ce komai ba. A dawo lafiya.
Ma raina ne. Kike ce ma da lafiya ba za a dawo ba.
Ina jin ƙanshin mutum a bakin nan.
Eh?
Kuma idan na gan shi sai dai a fita da gawar shi.
Ban gane ba, ganshin mutum sai ka ce wani kosai?
Halima!
Wayo Allah, na shiga uku.
Ina kika ɓoye shi?
All clear. Za ku iya shigowa. Ku shigo.
Me wannan? Zan saka ko Zakariya? Me wannan? Ka kashe mun miji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kwalba ce ta sauke shi, ni ma ba a sa rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zai yi ba. Bari in kira waya, zan yi wa 'yan sanda report. Bari ki ɗauka waya na yi report.
Ke ki bar shiru, kin san me kike faɗa kuwa? Ki kira 'yan sanda. Ki kira 'yan sandan. Sai ki gaya musu abin da ya faru, amma ni zan tafi in ban miki gawar.
Me kake nufi? Ka tafi kamar mun gawa? Ka zo har cikin gida ka kashe mijina? Ka ce za ka tafi kamar mun gawa? Wallahi ƙarya kake. Wallahi ba zai yi ba.
To shikenan, idan na tafi sai in ga kin dai san ba uban da ya san lokacin da na shigo gidan nan ko?
To ƙarya kake. Uwar ɗakin ka Hajiya Maimuna ta san tana gidan, wannan zancen banza kake.
Farjin ana ce mata uwar ɗaki na, na rantse da Allah ko ita ba zan raga mata ba.
Ballantana ki.
Wallahi sai na reporting wa 'yan sanda, baka isa ba, sai in ga ta inda zaka fita, sai in ga ta wata ƙofa zaka fita.
To shi ke nan dai.
Wallahi sai na yi.
Idan kika ƙara motsi, na rantsi da Allah sai na fafi kanki. Juya. Ina mukullin ɗakin? Ina mukullin gidan nan?
Yana aljihunsa, yana aljihunsa.
Tashi, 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 tashi.
Da Allah na da kai haƙuri. Ka bari na haƙuri zan maka.
Fice! Wallahi zan harbe ki.
Allah kai haƙuri ka saurare da kaji. Ka san da